بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 10 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, 27 ga watan 2 miladiya 2026. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul An'am, muna aya na 120. Za mu tashi a aya na 121. Mun karanta wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq wa inna ash-shayatina layuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Allah ta'ala ya ce kar ku ci daga abin da ba a ambaci sunan Allah lokacin yankansa ba, domin wannan haƙiƙa fasikanci ne. Lallai shaiɗanu suna wahayi ma junansu domin, wato suna wahayi ma waliyansu domin su yi jayayya da ku. Idan kuka yi musu biyayya, to lallai ku ɗin nan mushrikai ne, wato kuna tare da su cikin shirka. Sai dai a nan malamai suka ce innakum la mushrikun. Idan dai mutum mai kaɗaita Allah ne, idan ya yi biyayya wa kafirai akan sabon Allah, ba zai sa ya zama mushriki ya fita daga musulunci ba, zai sa ya zama mai sabon Allah ne. Sai dai kuma idan ya yi shirka ma Allah tabaraka wa ta'ala, to a nan kuma wannan ayan za ta yi umumi akan abin da yake aikatawa din, ya shigar da shi cikin masu yin shirka. Za mu tashi a aya na 121. Awa man kana maitan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أومن كان يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa awa man kana maitan, yanzu wanda ya zamo macacce, ma'ana kafiri kenan, wanda ba mumini ba, fa ahyaynahu, sai muka raya shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi wanda yake cikin duhu, misalinsa yana cikin duhu, kuma ba wadda Allah Ubangiji yake cewa a wani aya ne ko muka karanta shi a baya? Wani aya ne muka karanta shi a baya? To wasu dai sun ce wannan au ɗin atafi ne ma ayan da yake baya. Au man kana mayyitan, ko wanda yake macacce. A wa man kana mayyitan, yanzu wanda ya zamo macacce, fa ahyaynahu, muka raya shi, wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, muka sa masa haske. Marhaban bikum. A kawo wani kujera. Ina Muhammadu? Eh, sai dai Ali a ɗauko kujera. Marhaban bikum. Zakin faida Sheikh Abul Fati Asani Attijani, muna maka barka da zuwa, muna marabtanka. Awa man kana mayyitan fa ahyaynahu, yanzu wanda ya zamo macecce sai muka raya shi. Abul Fatih Sani Attijani, Asadullahi Maslul ko Saifullahi Maslul, Allah ya saka masa da alkhairi. A malamai sai suka ce wannan ayan ta sauka ne akan Baffan manzan Allah Sayyiduna Hamza. Kamar yadda muka sani, Sayyiduna Hamza wa ne ga mahaifin Sayyiduna Rasulullahi. Kuma lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana saƙonsa da Allah ya ce fasda bima tu'mar, mafi yawa dukkanin sanadidu Quraish manzan Allah sun zamanto masu fada da manzan Allah, suna kushe manzon Allah, suna ce in ma za a turo, yaya za a turo wanda ba mai dukiya ba, yaya za a turo wanda ma mun fi shi shekaru, yaya za a turo, suna ta faɗan abubuwa nau'o'in kafirci iri-iri. To Sayyidina Hamza ya dawo daga farauta, sai ya samu Abu Jahal yana aibata manzan Allah, yana faɗan munanan magana akan manzan Allah, kuma a gaban manzan Allah. Wannan maganan sai ya bakanta ma Sayyidina Hamza, ya ji zafin abin, sai ya ɗaga hannu ya mari Abu Jahal, ya ce dan an yi imani da shi ne kake cewa abin da kake cewa, to mu ma mun yi imani da shi, sai me, mu ma mun yi imani da shi. A lokacin ya karɓi musulunci Sayyidina Hamza. Wannan yana daga cikin abubuwa masu girma, wato kuma masu ban mamaki cikin Sayyidina Hamza baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai wa bane, ba wai ƙani bane, ana maganan wan mahaifin Sayyidina Rasulullahi ne. Amma kuma ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bar duk abin da yake yi ya tare yana ba da kariya wa manzan Allah. To dama shi Abu Jahal ya riga ya shahara da zalunci da cutarwa da izaya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fi kowa cutar da sahabban manzan Allah wanda suke da rauni, irin su Alu Yasir, wanda Yasir ɗin nan sahabin manzan Allah ne, yana da ɗansa Ammar, yana da ɗa Abdullahi, yana da mata Sumayya. Haka ya ta azabtar da su. Dukanta ana azabtar da ita. A jikin Ka'aba ya taɓa samun ta, yayi tamarinta, yana ce ba zai bar dukanta ba sai ta zagi Annabi Muhammad. Subbi Muhammadan, subbi Muhammadan, zage shi, ki zage shi he in barki. Ta ce kaifa asubbuhu wa huwa nuru aini, yaya dan zage Annabi Muhammad bayan shine hasken idanuna wanda da shi nake kallo. To haka zai zo ya samu Annabi ya yi sujada, ya ɗauko tumbin raƙumi ya zo ya ɗaura a kan manzan Allah. Tumbin raƙumi ƙazanta ya ɗaura a kan manzan Allah, Annabi yana sallah. A rasa wanda zai ɗauke, sai da tana Fadima ta zo ta ɗauke. Shi kuma Abu Jahal yana gefe da shi da jama'ansa suna dariya, suna izgili wa manzan Allah. Wa kafahul mustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u. Amma Allah ya isar ma Annabi daga waɗannan masu izgilin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai lokacin da na sallah Abu Jahal ya zo ya ce ka ɗaga kanka ko na taka ka. Har ma ya tattaro mutane ya ce ku zo ku ga walakancin da zan masa, ai daga yau bare sake zuwa ya ce zai yi wannan dunguran ba. Ɗaga kanka ko na taka ka, za ka tashi ko yaya. To a nan ne Allah Ubangiji ya saukar da a ra'aita allazi yanha abdan iza salla, a ra'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa, a ra'aita in kazzaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna Allah yara, kalla la in lam yantahi lanasfa an bin nasiya, nasiyatin kazibatin khati'a, falyad'u nadiya sanad'u zabaniya, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Allah ya ce baka ga wanda yake hana sallah ba, baka ga wanda yake hani ga bawa lokacin da yake sallah ba. Yanzu kana ganin yana umarni da gaskiya ko yana umarni da tsoron Allah? Baka ga wanda ya ƙaryata ba, yana ganin shi wani ne? To ba haka bane, kar ka bi shi, kar ka saurare shi. Ya je ya kira duk wanda zai kira. Ba ya kira jama'a ya ce a zo a gani ba, to mu kuma sanada uzzabaniya, za mu kira mala'iku. Kalla la tutihu, kar ka saurare shi, kar ka ji shi, wasjud, ci gaba da narkewa cikin sujada, waqtarib, ka kusanci Allah. To anan ne ya ɗaga kafansa kenan, sai ya ga an buɗe wuta tana ci bal bal bal, mala'iku da su kamo shi. Ya juya yana gudu, ana tambayin sa menene, yana ce ba ku ga abin da na gani ba ne. To ayoyi da yawa da kuma abubuwa da yawa da Abu Jahal. To wasu kuma sun ce Wannan ayan aw man kana mayyitan fa ahyaynahu an saukar ne akan Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Farkon bayyana musulunci, Sayyidina Umar yana cikin masu tsananin adawa da manzon Allah. Har akwai ranar da ya fito ma ya ce yau zai je ya kashe manzon Allah, kowa ma ya huta. Ya ce yau ba zai dawo ba sai dai ya dawo ya gama da Annabi Muhammad. Kuma babu wanda zai iya da manzon Allah. Annabi ai Allah ne a gabansa. Hamma qaumun bi qatlihi fa aba sayf wa fa'an wa fa'ati safwa'u. Ya fita zai tafi, sai ya haɗu da wani, ya ce ina za ka je? Ya ce yau zan je zan kashe wani, sai dai kowa ma ya huta. Ce to ai kafin ka je ga 'yar uwarka Fatima da mijinta duk sun musulunta. Ya ce eh, ka san zamanin jahiliya da jahilci. Ya ce bari ya je ya fara gamawa da su. Ya je gidan ya kwankwasa ƙofa, da suka ji motsinsa sai suka, dama suna karatun Qur'ani ne da su da malaminsu, sai suka ɓoye mai karantar da su Qur'ani, sai suka buɗe masa ƙofa ya shigo. Me kuke yi da kuka ji ni kuka yi shiru? Ai na ji kuna magana. Suka ce ba abin da muke yi. Me muke yi kuwa? Sai kun faɗa min abin da kuke yi. Ya kama mijinta da kokuwa yana dukansa har ya yadda mijinta a ƙasa ya hau ruwan cikinsa yana zaune yana dukansa. Ita kuma kanwansa Fatima ta zo tana jansa tana ce tashi akan mijina abokin gaban Allah, tashi akan mijina abokin gaban Allah, ka tashi. He ya juyo ya mare ta har sai da jini ya fito a kunnanta. Sai ta ce masa to idan musulunci ne mun musulunta, ka yi abin da za ka yi sai dai ka mutu, amma ba da mu bar musulunci ba. Sai kuma wani damuwa ya kama zuciyarsa take. Sai ce to ku tsaya, ku tsaya, ku ɗauko min abin da kuke karantawa. Ya ce ai abin da muke karantawa la ya masuhu illa al-mutahharun, mai tsarki yake tabawa. To yaya ne tsarki? Suka ce sai ka yi kaza da kaza. Ya je ya yi tsarkin ya zo, suka ɗauko Ƙur'ani suka bashi, suka ɗauko wannan shashin suka bashi, wato wannan yankin abin da yake gurinsu ɗin. Sai ya fara karanta suratu Taha, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Ɗinsa yana taɓa masa gurin da bai taɓa jin an taɓa wannan gurin ba. Sai ce kai, wannan magana duk wanda ya yi wannan maganan ba mutum ba ne, Allah ne. Ku kai ni gurin wanda ya yi wannan, ku kai ni gurinsa, yana ina? Shikenan malaminsa na Qur'ani sai ya fito sai ce ai kuwa zo mu tafi. Ya jagoranta, annabi yana Darul Arqam da shi da sahabbansa, sai suka hango Umaru yana zuwa, ga Umar yana zuwa, ga Umar. Annabi ya ce ku bashi ya zo, duk da abin da ya zo zai samu. Yana zuwa sai ya ce na awa man kana mayyitan ta sauka ne akan Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Awa man kana mayyitan fa ahyaynahu, yanzu rayayye wanda yake macecce ya kasance macecce, he muka raya shi, waja'alna lahu nuran. Nan ana maganan mayyitan kafiri wanda ba musulmi ba. Dama a baya Allah ya ce mana yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy, yana fitar da macecce daga rayayye. To dama a nan mun fahimci macecce shine wato kafiri, macecce yakan zamo ana nufin kafiri, macecce yakan zamo ana nufin jahili wanda bai da ilimi. Kamar yadda yana nan a cikin waƙoƙin Larabawa ko suna ce aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna fa in matu fa ahya'u wa fil jahli qabla al mauti mautun li ahlihi wa laysa lahum hina nushuri nushuru. Jahilai ai matattu ne tun kafin ma su mutu, jikinsu kabari ne tun kafin ma a kai su makabarta. To suna yin amfani da mayyitan ana nufin kafiri ko jahili majazan a matsayin majazi. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran, muka sa masa haske. Nuran a nan sai aka ce alqur'ani shine hasken. Wasu kuma suka ce nuran ana nufin al-islam, addinin musulunci. Wasu suka ce nuran din ana nufin Annabi Muhammad. Dama idan ka ga nuru a alqur'ani, to ko kaga an ce anzala ko kaga an ce ja'a. Idan ka ji an ce anzala to ana nufin alƙur'ani ne. Idan ka ji an ce nuru an ce anzala ana nufin ƙur'ani ne. Amma idan ka ji an ce nuru sai aka ce ja'a to ana nufin Annabi Muhammad ne. Shi yasa wancan ayan na qad ja'akum minallahi nurun kai tsaye Annabi Muhammadu ne, domin shine in Allah zai yi maganarsa yake ce ja'a, kamar yadda ya ce laqad ja'akum Rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To idan ka ji Allah Ubangiji ya ce ja'a, ana nufin manzon Allah ne, anzala kuma ana nufin Alqur'ani ne. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. To nan aka ce nur ana nufin Alqur'ani ne. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, yana tafiya da wannan hasken cikin mutane. Kaman masaluhu fi zulumati, yanzu zai zamo kamar misalin wanda yake cikin duhu. Duhu kuwa mun san shine kafirci, mun san shine shirka, mun san shine halaka. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum ad-dagutu yukhrijunahum minan nuri ila az-zulumat. To Allah Ubangiji ya ce kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha, kazalika, haka dai, zuyyina lil kafirina, aka ƙawata wa kafirai wannan abin da kafirai suke yi din, ƙawata musu aka yi, kamar yadda aka ƙawata wa muminai imani, to haka kafirai ma shaidan ya ƙawata musu. Zayyana lahumu shaitanu a'malahum, shaidan yana ƙawata musu ayyukansu. Duk da malamai suna cewa duk yanda ka ji an ce zayyana ko zuyyina a cikin Ƙur'ani galiban, to ba ana maganan wani abu ne mahmud ba, sai dai ayan da Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Amma idan ka ji an ce zayyana, to ana nufin, ko zuyyina, to ana nufin wani abu ne da ya shafi wato rauni irin na ɗan adam, ko kuma abin da ya shafi sha'awa, ko abin da ya shafi ƙawa, ko abin da ya shafi abubuwa. Shi yasa Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatira al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal hars zalika mata'ul hayatid dunya. Allah bai ce zayyana Allah ba, saboda ba Allah ba ne ya ƙawata, a'a, rai ne yake ƙawata wa mutum waɗannan abubuwan. Shi Allah abin da yake ƙawatawa imani ne. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum. To haka kazalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malun, haka aka ƙawata wa kafirai abin da suka zama suna aikatawa. Na'am.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. Allah ya ce wa kazalika, haka yanda muka faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yanda kafiran nan Allah ya ƙawata musu munanan ayyukansu, Allah ya ƙawata musu saɓon Allah, to haka fa Allah Ubangiji ya ce mun sanya a cikin kowace alƙarya akabira mujrimiha. Wasu sai suka ce akabira maf'ulu bihi sani ne, mujrimiha shine maf'ulu bihi awwal, mujrimi shine maf'ulu bihi al-awwal, kuma mudafun ha damirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahallil jar mudafun ilayhi, shi kuma akabira shine al-maf'ulu al-awwal, ma'ana al-maf'ulu sani nake nufi. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin, muka saka a kowace alƙarya mujrimiha akabira, mujirman wannan alƙaryan su ne manyan alƙaryan. Liyamkuru fiha, domin su ƙulla makirci, su yi makirci a cikin wannan alƙaryar, saboda manyan mutane wanda suke da sulɗa, suke da dukiya, suke da gari, su suka fi kowa nufuzi wajen iya shirya makirci ko shirya wani mummunan abu. Liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim. Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, wannan makircin ba ma wani suke ba, ma kansu suke yi, amma wa ma yash'urun, ba su sani ba, ba sa ji, ba su gane ba, suna ganin kaman yadda Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Makirci na mummunan mai mummunan kulli baya mamayan kowa sai ma abocin wannan ɗabi'a din. To Allah ya ce kowace alƙarya cikin annabawan da suka shuɗe, Allah ya jarrabu wannan alƙaryar, ya jarrabu waɗannan annabawan Wajen a samu manya-manyan wannan alƙaryan su ne manya-manyan mujirumai, manya-manyan masu cutar da annabawa, kuma masu kafirci da ta'annuti akan annabawan Allah.
Na'am.
Ka duba Banu Isra'il. Fir'auna shine shugaban Misra, Ƙaruna shine mafi dukiya a Misra, Bul'amu Ibnu Ba'ur shine mai ilimi da yawa, amma dukansu sai suka zamanto makirci suke kullawa ma Annabi Musa, Allah ya ƙara masa yarda. Allah Ubangiji ya ƙara masa aminci. Makirci suke kulla masa. Fir'auna ya yi da'awa ya ce shi Allah ne. Ƙaruna ya yi da'awa ya ce shi mai matsayi ne wanda dan matsayinsa ma da isansa ne sa aka ba shi dukiyarsa, inna ma utitu ala ilmi.
علم.
Bul'amu Ibnu Ba'ur shi ma yana da ilimi da yawa, amma yana cutarwa ga Annabi Musa. Allah Ubangiji duka sai ya kawar da su. To kowace al'umma haka. Annabi Ibrahim, Namarud shine shugaba. Annabi Ibrahim da shi yake jayayyan nan da Allah yake cewa alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi qaumihi an atahu Allahu al-mulk.
في ربه. في ربه.
Alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumit. Qala ana uhyi wa umit. Ko kuma wanda muka karanta a baya, wa hajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan. Mutanansa suna jayayya da shi. Suwaye mutanansa? Manyan gari. Namaruzu ya zo da shi, ya ce a kawo shi, ya yanka mutum ɗaya a gabansa, ya ce wannan na kashe, ya sake fursuna ɗaya, ya ce wannan kuma na raya shi. Annabi Ibrahim ya ce a'a, ai ka tsaya, da akwai saura. Kala Ibrahim fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghrib. Ai abinda zaka mana yanzu ka tabbatar kai Allah ne, Allah yana fito da rana ta gabar, yanzu muna so ka fito mana da ita ta yamma. To fa buhital ladhi kafar. To haka idan ka dawo cikin Banu Isra'il, da ka ga manya-manyan su su ne shedanun mutane, su ne waɗanda suke ƙaryata manzan Allah, wanda sun san abin da yake rubuce a cikin littattafansu na gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tabbatar da sifofin manzan Allah sallallahu alaihi farau ba a manzanni. Ni ba farau ba ne a manzanni, don haka annaba wanda suka shuɗe ma ga abin da ya faru da su. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Almakru shine ƙulla wani abu na makirci, Allah kuma yana mayar musu da sakamakon abin da suke kullawa na makirci.
نعم.
To Allah Ubangiji ya ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim. Wannan
يمكرون.
wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'tiya misla ma utiya rusulullah. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Sayusibu allazina ajramu sagharun inda Allahi wa azabun shadidun bima kanu yamkurun. Allah ta'ala ya ce wa iza ja'atuhum ayatun, idan aya ya zo aka saukar wa manzon Allah da aya,
صلى الله عليه وسلم.
ƙalu sai su ce lan nu'mina, mu ba za mu yi imani ba, ba za mu yarda da wannan ayan daga gurin Allah take ba, hatta nu'tiya misla ma utiya rasulullah, har sai an ba mu irin abin da aka ba wa manzannin Allah. Ma'ana sai an mana wahayi mu ma.
To.
Ai Walidu bin Mugira ne ya ce yaya za a yi a ce in za a yi wahayi wa Annabi Muhammad za a yi, bayan ya fi annabi kuɗi a faɗansa, ya ambaci sunan annabi ya ce ya fi shi kuɗi, ya fi shi isa, ya fi shi shekaru.
صلى الله عليه وسلم.
Don haka idan dai har da gaske annabi manzan Allah ne, to su ma Allah ya musu wahayi ya tabbatar musu da cewa annabi manzan Allah ne, mu ma a turo mana da aya.
صلى الله عليه
Wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nutiya misla ma utiya rusulullah. Allah ya ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shine mafi sanin a yanda zai ajiye saƙonsa. Allah shine mafi sanin wanda zai turo a matsayin annabi. Wasu kuma sun karanta da yaj'alu risalatihi, wato jam'i kenan. Sayusibu allazina ajramu sagharun, kaskanta da walda sai an kawo musu aya, sai an mayar musu da dutsen Safa ya zama zinari, su ba za su yi imani ba sai dai idan da a turo da wasiƙa daga sama. Su abin da aka ba wa manzannin Allah, ma'ana wai mu sai an mana wahayi, in aka mana wahayi su yaj'alu risalatahu Sai suka ce a manzanci da annabci Allah Ubangiji yakan zaɓi mutum ne ya bashi, ba wai aikin mutum ne yake sa mutum Allah ya bashi wannan abun ba. Istifa'i ne ba iktisabi ba ne. Tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin wa ma nabiyyun ala gaibin bi muttahami. Shi wahayi ba iktisabinsa ake yi Allah sai ya maka wahayi ba, a'a, zaɓanka Allah zai yi. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. To duk abin ana maganan zaɓi ne, Allah ne zai zaɓi mutum sai ya bashi. Kisa Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce masu tafiya zuwa ga Allah su guda biyu ne. Akwai qaumun wasalu ila Allah bi ta'atillahi, su ne as-salikun. Akwai qaumun wasalu ila Allah bi karamatillahi, su ne al-majzubun. Waɗanda suka sadu da Allah, suka yi wusuli zuwa ga Allah da yawan aikinsu, su ne as-salikun, wanda ake ce wato wanda ake ce musu as-salikun, ma'ana al-abidun, masu yawan ibada. Wannan aiki suka yi ta yi, suka yi ta aiki, suka yi ta aiki, suka yi ta aiki, har Allah ya ga ƙoƙarinsu da dagewansu, sai ya naɗe musu masafa da zangon tafiya, sai Allah ya kai su zuwa ga saduwa da shi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Akwai kuma qaumun wasalu ila Allah bi karamatillahi, wanda ba wai wani aiki suka yi ba. Ta iya yiwa ka ga mutum jiya mai saban Allah ne, amma kuma a yau Allah ya mayar da shi tantagaryen waliyi, saboda jazabathu inayatullahi ila hadratillahi. Inayan Allah ita ce ta fisge shi zuwa ga hadaran Allah, saboda Allah Ubangiji yana aikata abin da ya ga dama. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Kamar yadda aka samu Rabi'atul Adawiyya, barawo ne yake zuwa gidanta, ya kai kwana 3 na zuwa gidanta, ya zo zai yi sata, ya duba ya duba bai samu komai ba. Washi gari ya sake dawowa, ya gama duba duba bai samu komai ba. Ranan kwana 3 da ya dawo, ya gama bincikensa bai samu abin da zai ɗauka ba, kawai sai ya ɗibi kayan sawanta zai fita da shi. Yana zuwa zai fita, kawai sai ya ga ƙofa ya zama bango, babu kofan da zai fita. Sai ya ruɗe, yana juyowa kawai sai ya ganta tana zaune a mihrab wajen ibada, tana ta ibada, tana ta ibada. Ta ce zo mana. Ya zo. Me ka zo yi? Ya ce na zo sata ne. Abin da ya kawo ka kenan? Ya ce eh. Ta ce to ajiye kayan, ɗauki buta kai alola. Ya ɗauki buta ya yi alola, ya zauna. Ta ba shi wani adadi ya karanta. Sai ta ɗauko wani abu daga cikin kuɗi sai ta ba shi, ta ce je ka gobe ma ka dawo. Ya tafi, gobe ma ya dawo. A haka tana tarbiyyansa, aka ce sai da ya zama to ɗaya cikin manya-manyan waliyan da yake da karamomi ana ambatansa. Kaga ɓarawo ne, amma ga kuma babban matsayin da ya samu. Ya je sata ne, amma kuma an canja shi an mayar da shi. To haka shehunanmu suke. Mutum dai zo, wasu ma sukan zo ne da mummunan aniya, kamar Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyass. Akwai wanda an tura su ne domin su je su yi bincike na tajassusi don a samu abin da da a yaƙi Shehu Ibrahim da shi. Amma kafin su baro Shehu sai da suka zamo tantagaryen waliyan Allah, kai sun ma manta da gida, kawai sun tare sun zamo 'yan Senegal gabaki ɗaya. To haka waliyan Allah suke, su canja mutum suke yi, sada Allah da mutum suke yi, ba wai bazama mutum suke yi ba. Ba za su kori mutum ba, ba za su yi baki wa mutum ba, ba za su la'anci mutum ba. In suka ga mutum ko mai aikata sabo ne, to tsakaninsu da shi lallaɓi ne da rarrashi, ba bazama shi da su yi ba, jawo shi da su yi. Wanda aka damu ga da yawa cikin magabatanmu yake. To Rabi'atul Adawiyya tana da wannan karama din. Ita Rabi'atul Adawiyya, kamar yadda aka faɗa, aka ce babanta talaka ne sosai. Sana'ansa shine tuka kwale-kwale, ya haye da mutane ruwa, ya kai su gaba, ya ɗibo wasu. Tana yarinya, bata shige shekara 6 ba, babanta zai fita wajen sana'ansa, sai ta kira shi ta ce baba. Ya dawo, sai ta ce baba, ka tabbatar baka kawo mana haramun cikin gidan nan ba. Sai ji mamaki, ya ce wannan yarinyar laƙanta mata aka yi. Sai ya ce to idan ban samu halal ba sai haram ɗin na samu, yaya za a yi? Ya mata wannan tambayan don ya gane to magananta ne ko maganan da aka sa ta ta yi ne. Sai ta ce idan baka samu halal ba Kar ka kawo mana haramun, domin Ubangijin da ya hana mu cin haramun ba zai hana mana abin da za mu ci na halal ba. Sai kawai ya ga maganan garib, ai abin mamaki ne a ce mai ƙaramin wannan shekarun tana da to tun tana yarinya, tun tana yarinya malama ce, waliyiya ce, kashifa ce, ita ce ta shahara da ɓangaren wilaya na al'ishqul ilahi. Ita ne mai walakar ja'altuka fil fu'adi mu'anisi wa abahtu jismi man arada julusi fal jismu minni lil jalisi mu'anisun wa habibu qalbi fil fu'adi anisi. Ita ne mai wannan baitocin. Ita ce take ce ma Sufyanu Sauri wani lokaci tana masa wasiya. Mun san Sufyanu Sauri, babban malamin nan wanda an haife shi hijira yana da shekara 200 da wani abu ne ma. Sufyanu Sauri ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci. Ya je gurinta sai take masa wasiya, ya ce ki mun wasiya, ya ce ta ce to wasiyan da zan maka shine ɗauki alƙalami da tawada. Ya ɗauka, sai ta ce rubuta wannan maganan: ya Sufyan, i'lam annaka ayyam, kullama zahaba yawmuka zahaba ba'duk wa yushaku an tazhaba kulluk. Ya kai Sufyan, ka rubuta wannan wasiya. Sufyan, kai ɗin nan da kake ganin kanka, kwanakinka ne suka haɗu suka zamo kai gaba ɗaya. Duk lokacin da kwana ɗaya ya wuce a rayuwanka, to an zara wani shashi ne a jikinka. Kuma yau da gobe ana tafiya da juyawar ranaku zai kai ga kwanakinka gaba ɗaya sun ƙare. To haka waliyai suke. Akwai waɗanda Allah Ubangiji ya jawo su da inayansa, su ne almajzubun. Akwai kuma alwasilun, waɗanda su kuma suka sadu da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda asalikuna kai, wanda su ne ma'abota biyayya ma Allah ta'ala, har Allah Ubangiji ya sadar da su zuwa ga hadaransa. To a tafiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da akwai abin da mutum yakan samu ta hakiki a cikinsa. Na farko, da akwai sairi cikin mujahada, ƙoƙari da ƙiyamun laili da sadaka da zikiri da al'aurat da sauransu. Mafarkin abu abin cikin ahwal, waɗanda waɗannan al'ahwal ɗin latadun. Yau za ka ga mutum a wannan halin na biyayya ma Allah ta'ala, gobe ka ga mutum a halin zuciyansa ta yi rauni, jibi ka ga kamar dai yadda Hanzala, sahabin manzan Allah, ya zo gurin manzan Allah ya ce na faka Hanzala ya Rasulallah, ya manzan Allah, ni dai Hanzala na yi munafirci, na zama munafiki. Annabi ya ce me kai? Ya ce ya Rasulallah, in ina gabanka sai ina jin kaman ga aljanna ma ga wuta, ba na tunawa da komai, ba na tunawa da mata, ba na tunawa da duniya. Amma idan na bar gabanka kuma sai ina tunawa da kaza da kaza na tarukucen duniya. Annabi sai ya ce ai haka zuciyar mumini yake. Da za ku dawwama akan halin da kuke a gabana har a bayana ma ku zauna a haka, to da mala'iku da kuna musafaha da su, da kuna ganin mala'iku ido da ido. To shi hali da mutum yakan samu kansa a ciki wanda yake ta'arrima zuciya, wannan yana zuwa ne wato gwargwadon waridatul ahwal da suke zuwa ma zuciyar mutum. To akwai kuma makami. Idan abu an ce wannan abun makami ne cikin sairin mutum, to mutum ya samu ta haƙiƙi ne, ma'ana ya zama kamili, ya shiga cikin kummalu. Ta haƙiƙi cikin makami kuma shine mutum ya zamanto tafiyan da yake yi ba mujahada ba ne, tafiyan nasa ta isa zuwa ga fana'i da mushahada. Ya zamanto kawai ko da yaushe a cikin Allah yake, baya tunawa da wanda ba Allah ba, baya waigen wanda ba Allah ba, baya sa wani abu ma baya ɗarsanuwa a zuciyansa. To Allah Ubangiji shi ya san a ina har wilaya ma zaɓin Allah ne, ba wai aiki ba ne. Har wilaya zaɓin Allah ne, annabta zaɓin Allah ne, manzanci zaɓin Allah ne. Allahu ya'lamu haisu yaj'alu risalatahu. Allah Ubangiji shi ya fi san a'lamu haisu yaj'alu risalatahu, shi ya fi sanin a yanda zai ajiye saƙonsa. A sayusibul lazina ajramu, waɗannan waɗanda suka zamanto suna ijrami, suna laifi, suna saba ma Allah, lallai walaƙanta dai same su, wa azabun shadidun, da azaba mai tsanani, bima kanu yamkurun, da abin da suka zamo suna yi na makirci. Na'am, mun zo saura minti 5 sai a
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يدله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. فمن يريد الله أن يهديه، wanda Allah ya nufi ya shiryar da shi, ya shirah sadrahu lil islam, sai ya buɗe zuciyan shi ga musulunci.
نعم.
Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya nufi ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan, Allah sai ya saka kunci zuciyansa ya zama kuntacecce, harajan ka annama yas'adu fi sama, wato ya zamanto yana cikin damuwa kaman kai ka ce wanda zai yake so ya hau sama babu kwaranga ne.
نعم.
Kazalika yaj'alillahu yaj'al kazalika yaj'alu Allahu rijsa fi qulubi alladhina la yu'minun ala alladhina la yu'minun. Haka Allah Ubangiji yake saka dauda wato akan waɗanda ba su yi imani ba.
نعم.
To anan shiryan Allah, Allah ne idan yana son ya shiryar da bawa, Allah sai ya buɗa masa ƙofar shirya ya zama shiryayye.
نعم.
Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha'u. Allah, shiriya naka ne, ayoyinka haske ne, wanda ka ga dama shi kake shiryarwa zuwa ga haskenka. Allahu an yahdiyahu, idan Allah wanda Allah ya nufi shiryar da shi, ya sharah sadrahu lil islam, yana buɗe zuciyan shi ga musulunci.
نعم.
Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya nufi ya batar da shi, ma'ana Allah shine mai shiryarwa, shine mai batarwa.
نعم.
Allah ya halicci shiriya ya guda biyu, in ma ya zamanto mai gode ma Allah shakiran, wa in ma kafura, in ma ya zamanto mai kafirce ma Allah tabaraka wa ta'ala.
نعم.
To Allah shine mai shiryarwa kuma shine mai batarwa. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan, zuciyarsa ya zama kuntacecce, duk abin da za a yi wanda zai wa'azantu zuciyan ba za ta buɗe ta ga wannan abin ba. Harajan, zuciyan ya zama yana damuwa da kunci, ka annama ya sa'adu fi sama, kaman zai hau sama. Wasu sun karanta ka annama ya sa'adu fi sama, Ibnu Kasir haka ya karanta, kaman dai hau sama, ma'ana kaman wanda yake so ya tashi sama amma bai da fuka-fiki, kaman wanda yake so ya hau sama babu kwaranga. To da ka ga mutum yana cikin duburburcewa da damuwa. To haka Allah Ubangiji yake saka zuciyan wanda bai nufi ya shiryar da shi ba, zuciyan ta zama a duburburce. Wanda zuciyansu ma yake ƙoƙarin ya fuskanci maganan Allah, sai kafirai su suna kore su, su ce kar ku ji, su hana su jin Qur'ani. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran wal gaw fihi la'allakum taglibun. Kar kuna jin Qur'anin, ku sa wasa a ciki, ta iya yiwa ku rinjayi abinda ake karantarwa din da abinda ake fadawa da abinda ake wato karantawa mu'mine na ayoyin Allah. To Allah ya ce kazalika yaj'alu Allahu rijsa yaj'alu Allahu rijsa fi qulubil ladzina kazalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Haka Allah Ubangiji yake saka dauda, yake saka dauda a cikin zukatan wato akan waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Za mu tsaya a nan sakamakon da akwai tambaya ne. Minti nawa ya rage mana gaba ɗaya? Minti 10. To alhamdulillahi rabbil alamin. Muna da babban bako Sheikh Abdul Fatih Sani a Tijjani, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Ya ziyarce mu kamar yadda duk shekara mukan samu ziyartar juna gaba ɗaya, kamar yadda ni ma shekaran jiya na ziyarce shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Lallai zuwan Sheikh Abdul Fatih zai sa na yi wani jan hankali, wanda wannan jan hankalin zuwa ga 'yan uwa ne duka gabaki ɗaya, Muhammadawa, Tijjanawa, 'yan faida. Wannan jan hankalin shine kaman akwai wani kilif da na yi magana a kilif ɗin, na ce Ibn Taimiyya, duk da mun san zakin faida yadda yake karanto shubuhat Da abubuwa na dalalat na Ibn Taymiyya, da abubuwa da suka shafi wato abubuwan da suka shafi kara alfurman manzan Allah da kara sahabban manzan Allah da kara Ahlul Baiti, wanda Ibn Taymiyya ya kutsa cikin waɗannan abubuwa. To akwai karatun da na yi wanda a ciki nake ce Ibn Taymiyya ya samu sana'i daga gurin Yusufun Nabahani, ya samu sana'i daga gurin malamanmu na sufaye. Na ambata cewa malamanmu na sufaye yana daga cikin ɗabi'ansu ba su afkawa cikin mutuncin wani wanda aka yi itirafi da ilimin shi ko wani abu makamancin haka. Duk da kilif ɗin yana da tsawo, sai a ƙarshe na ce kar a samu waɗanda da su fake da cewa wanda kaman Wahabiyawa suna taɓa shehunanmu, don haka mu ma za mu taɓa Ibnu Taimiyya ko wani abu makamancin haka. Kuma a gaba cikin kilif ɗin, dan yana da tsawo, na yi bayani akan dalalat ɗinsa, na ambaci ɓace-ɓacensa da tanakudat ɗinsa da yanda malamai, wasu malamai suka yi magana a kansa, amma iya wannan yankin wasu suka yanko. Na fi zaton wanda kuma suka yanko sukan yanko ne domin wani manufansu. Wannan manufan nasu shine so suke yi su ci gaba da jefa wani shubuha ko jefa wani sarƙaƙiya ko wani abu makamancin haka. Wanda ina faɗa alanan Sheikh Abul Fati, na san ba wani abin da zan faɗa wanda wannan abin zai zamanto ya warware wani abu cikin abin da gaskiya ne, dan kawai sabo na da shi da zumunta na da shi wai a ce ba zai iya mayar min da magana akan wannan ba. Babu wannan, ba wannan. Sannan kuma shi ma ya san akwai abin da zan saba mishi kuma ƙarara wasu sun san yana kaza ne, ni kuma in zo kaza nake yi. To amma abin da na ambata a wannan gaban, na ambaci sana'in ne, kuma ina da yaƙinin cewa ni ya fi ni ilmami akan abin da ya shafi Ibnu Taymiyya, dan ni ba gwanin bincike akan abin da ya shafi abubuwan da yake yi da sauransu ba ne. Yana da ilmami saboda kullum bincikensa. A cikin jama'an mu dai masu karantarwa, ban san wanda yake bibiyan abin da ya shafi matsalolin Ibnu Taymiyya da tanakudat ɗinsa da dalalat ɗinsa kaman shi Sheikh Abul Fatih da Sheikh Abubakar Maɗatai ba. Saboda haka idan misali na ambaci wani ɓangare na sana'in da malamai suka yi akan Ibnu Taymiyya, to ai kuma ban ce babu abubuwan da aka faɗa a kansa wanda ba sana'i ɗin ba, kila iya wannan ne na zo gabansa. Kuma idan na ce waɗanda suke da su suke saka baki su faɗi kaza, ina magana ne da ɗaliban ilimi. Wannan kuma har yanzu ina kan wannan. Duk wani ɗalibin ilimi wanda bai je ba, bai karanta ba, bai sani ba, kar ka yi ƙoƙarin wani zagi ko aibatawa ga wani domin an aibata naka shehuna. Shi Sheikh Abul Fati darasi yake yi, karantawa yake yi, bincike yake yi, kuma ya fito ya karanta. Ba zagi yake yi ba, hujja yake ɗaukowa ya karanta. Idan ya karanta ya ce ga dalili kaza, ga dalili kaza. To anan ina jan hankalin waɗanda suke fakewa da waɗannan abun, kamar ma suna so ko ya zamanto wannan abun dalilin wani abu ne, sai kaga suna haba-haba wajen yaɗa wannan abun, suna son a ji abun ko suna son su ji wani abu ne. Na dai san cikakken masoyin Shehu Tijjani ba dai so ya zamanto ya ji wani abu wanda dai zamanto baraka tsakanin muridan Shehu Tijjani ba. Saboda haka ina kiran yan uwa da mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu zamanto masu tsayuwa da gaskiya, kar abubuwan da ya shafi wato wadda zaka ga wasu suna kutsawa a ciki a wanda ba a Tijjaniya suke ba, kaman Wahabiya, yanda zaka ga suna kutsawa cikin arad na mutane, ya zamanto mu ma an same mu cikin waɗannan yanayin. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, shi kuma zakin faida Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa yarda. Za mu ji kalmomi daga baki. Masha Allah.
Bismillah. Ko riƙe a hannu kawai, tunda ai ba wani daɗewa zai yi ba.
Ga wannan.
Ok, an ajiye wannan ba.
Ajiye wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta musulunci, zan fara da jinjina na musamman wa ɗan uwa Fadilatu Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi hafizahullah da wannan gwalagwalan ilimi da ake gabatarwa. Tun ina ji a rediyo nakan ɗan samu na ni ba na iya bin tafsiri na ma, amma nakan saurari nashi da shi da dukkan yan uwa.
Haka nakan ɗan tsaya in saurara wani lokaci. To alhamdulillah, yau kuma gashi na zo an yi a gabana, alhamdulillah na fa'idanta ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, abin da aka yi daidai Allah ya karɓa, wurin da aka yi kuskure kuma Allah ya yafe insha Allah. Sannan kuma muna ina addu'a, ibada da muke ciki a wannan wata na wannan azumi, Allah ya karɓa mana. Allah ya sa muna daga cikin 'yantattun bayi.